A maraicen Larabar 10 ga watan Nuwamban 2021 ne, Madrasatul Nuzahatul Qura'a, makarantar Marigayi Malam Abba, Maraɗi, ƙasar Nijar, a bana sun yi bikin sabka Alƙur'ani mai girma ga ɗalibansu 44, wanda suka hardace Alƙur'ani 35 maza ne da mata tara da suka iya karanta Alƙur'ani ta hanyar dubawa. Bikin da ya samu halartar shugabannin gari na bariki da ma na gargajiya, yara da manya, maza da mata.
Alhaji Usama ya ba da jika 5 5 ga kowane mai sauka.
Bayan miƙawa ɗaliban tukwicin da ya sauka tare da littattafan karatun Alƙur'ani da shaidar ƙoƙarinsu, mun tambaye su ko me za su ce.
Albarkacin wannan sabka ta Alƙur'ani mai girma da muka zo wannan wurin, ina addu'a Allah mai da kowa gidan shi lahiya.
Ina farin ciki da wannan rana. Allah ya sa alkhairi.
Muna gode ma Allah, muna gode ma malaman. Allah ya biya su, Allah ya biya su.
Gaskiya ita wannan sauka dama sai an dage, insha Allah sai an dage an yi da gaske.
Kuma Allah, duk wanda ya karatu a cikin, Ubangiji Allah ka sa karatun shi albarka. Ubangiji Allah ka samu ci more abin da muka yi.
Ɗumbar al'umma da dama ne ke tofa albarkacin bakinsu tare da fatansu game da wannan taro.
Kenan duk lokacin da bawa ya nemi ilimi, hakika ya samu jin daɗin rayuwar duniya da lahira.
Allah Ubangiji ya sa su amfana da abin da suka samu na littafin Allah mai tsarki.
Ɗiyan mu gabaki ɗaya mun kawo su ma suna nan makaranta, kuma muna musu fatan alkhairi. Allah ya sa da muka zo mun kai karatu lafiya aka yaye mu, Malam Abba na da aka yaye mu, kuma Allah gwada muna an yaye su suma.
Wannan katafariyar babban makaranta ta Marigayi Malam Abba na cikin manyan makarantu da suka kyankyashi manyan masu ilimi na Alƙur'ani a jihar Maraɗi, ƙasar Nijar da ma ƙetare, inda a wannan karo bikin saukar ki zama karo na 42. Ɗaya daga cikin ahalin gidan ya nuna murna tare da godiyarsu game da yadda lamarin ke kasancewa.
Tsarinmu na wannan makaranta har yau duk wanda ku gani a masabka a maza to hafiza alqur'ani ne, sai yayi tilawa izu 60. Amma mata ana samun ɗaya wasu daga cikin su wani lokaci suna samun su hafizai, to su ne wani lokaci a ga lokaci su zai nisa ake dan samu ana masu sabka ta karantawa. Kenan kowace za ta iya karantawa insha Allah da sakara mai kyau. Wannan abu da ya same mu na wannan annoba da wannan ƙasa, muna fatan Allah ya sa ya zama alkhairi gare mu, da su wannan wanda suke zuwa wajen ilimi ya suka samu wannan hadari, da su wancan wanda suka je neman arzikin su na halak, Allah duka ya masa su a cikin nema. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A ƙarshen taron dai an mai da hankali wurin yin addu'a ga Allah Maɗaukakin Sarki dangance da ibtila'in da yake yawan faruwa a kwanan nan na rashe-rashen al'umma, hare-hare da sauran haɗurra. Tare da fatan Allah ya karɓa addu'o'in da aka yi albarkacin abin da aka haɗu domin shi, wato Alƙur'ani mai girma.